Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ilahu, kai zan sa farkon baitukan da zan shirya.
Lallai.
Rabbi agaza min, kar da ka ƙyale na kuskure hanya.
Lallai.
Kai daɗin salati kan manzo mai kira ga tarbiyya.
Lallai.
Alihi da matansa da sahabbansa wanda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعد نبينا ورسولنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. A masu kallon mu da sauraron mu a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute mai albarka, sashin karatun iyaye mata, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Ubangijin halittu mai kowa mai komai, wanda a yau ma ya sake dawo da mu don ci gaba da darasi a wannan makaranta mai albarka a cikin wannan littafi na Zaduz Zaujaini, ma'ana guzurin ma'aurata. Yau insha Allahu hadisin da za mu karanta shine hadisi na 8, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. A cikin wannan hadisi, abubuwan da hadisin zai koyar da mu shine haramcin haɗa mace da wata mace ‘'yan uwarta wadda suke da alaƙa ta jini, wadda za ta iya kasancewa ƙanwar uwa ko kuma ainihin yar uwa, ko ta kasance ƙanwar uba ko kuma ta kasance yar uba, wanda a baya a rayuwa ta jahilci wannan abu ne mai sauƙi, musamman a wajen Larabawa, domin suna ganin hakan ba komai ba ne, domin a lokacin babu wani mutum zaɓaɓɓe da Ubangiji Ta'ala ya turo musu wanda ta sanadiyyarsa za su samu shiriya, wanda ta sanadiyyarsa za su samu agaji da kuma ɗora su akan abin da yake na daidai. A wannan lokaci ana gina rayuwa ne akan tunani da ganin abin da ake ganin ya dace a daidai wannan lokaci. Saboda haka da addinin Musulunci izo sai ya canza wannan tsarin, ɗabi'ar sai ta canza, sai aka samu kyakkyawar tarbiyya, sai aka yi abin da i dace da ilimi, sannan kuma i dace da hankali, wanda daman ƙa'ida shi hankali hidima ake wa ilimi. Insha Allahu shine abin da za mu karanta, a dakace mu.
Suna na Habibu Laqabi, mawaƙi kuma jarumi a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. Ina alfaharin kasancewa ta ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan babbar tasha ta Abu Yasir Institute.
Ni ma ina ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan tashar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka yi bayani, insha Allah hadisin da za mu tashi akai shine hadisi na 8, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Mala yake cewa an Abi Huraira radiyallahu ta'ala an, daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Abu Huraira yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tunkahul mar'atu, ba a auren mace, ala ammatiha, a haɗa ta da ƙanwar mahaifinta ko kuma ainihin yar mahaifinta, ƙanwar mahaifinta ko kuma yar mahaifinta, wanda wannan ya gudana a lokacin jahiliyya, su suna ganin hakan ba laifi. To mafi yawanci abin da magabata suka yi magana, shi aure idan aka samu kusancin nasaba, to akan samu nesantar soyayya. Idan kuma aka samu kusancin soyayya, a mafi yawanci za kuma a samu nesantar nasaba. Wannan ita ce ɗabi'ar da Ubangiji Ta'ala ya gina mafi yawancin ɗan adam a kai. Ma'ana, wata da za a ce za a haɗa ki da ɗan uwanki misali, sai ki ji bai miki ba, amma wani can wanda ba ku da alaƙa da shi, wani can na gefe, sai ki ga kin fi ƙaunarsa, kin fi shauƙin ki ji za ki iya aurensa ki zauna da shi. To haka shi ma ta ɓangaren namijin. To da wannan ne magabata suka ce a mafi yawancin lokuta in aka samu nasaba ta kusanta, to kuma soyayya ta aure takan nisanta. Shine zaka ga wani ayi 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 da shi, za a aura maka yar gidan wani, ya ji baya so, ba laifinsa ba ne, wannan tsari ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haka na ita ma in aka yi ƙoƙarin za a haɗa ta da wani, ta ji zuciyarta ba ta so, har ma ta nemi ta ɗauki mataki ko ta bar garin ko kuma dai a samu wani abu wanda a halkance ba shi da daɗin ji. To shi ma wannan ba wai ɗabi'ar su bace, a tun asali Ubangiji Ta'ala haka ya riga ya gina abu. Amma yanzu da zarar wani ya zo wanda ba su da alaƙa ta jini, sai ta ji tana matuƙar ƙaunarsa ta kowace fuska, duk irin yadda za a yi za ta iya ɓatawa da kowa a kansa.
Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa ya mace ta tara dukiya mai tarin yawa, ka ƙwace wannan dukiyar ka raba ta da ita, shi yafi mata kwanciyar hankali da jin daɗi akan ka aura mata wanda ba ta so. Shi yasa Allah ta'ala ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati. Sai malamai suka ce sai an samu hubbu shahawa ake samun aure. Kana iya son yar uwarka, amma kuma da za a ce za ku yi aure da ita, sai ka ji baka da buƙatar ta. Tana iya son ɗan uwanta, amma da za a ce za a aura masa ita, sai ji gaba ɗaya baya so, ita ma sai ta ji gaba ɗaya ba ta so. Malamai suka ce dalili shine wancan hubbu sha'awa ɗin so ne na musamman da Allah ta'ala yake jingina shi. Kana son ta kuma kana jin zaka iya kwanciyar jima'i da ita. Amma idan babu wannan, malamai suka ce to babu yadda za a yi kuma a samu zamantakewa ta aure. To shi yasa Allah ta'ala ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati. Allah ta'ala ya ƙawata ƙauna ta sha'awar kwanciyar aure a tsakanin mutane maza da mata. Wannan kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tunkahul mar'atu, ba a auren ƴa mace ala amatiha, a haɗa ta da ƙanwar mahaifinta ko kuma yayar mahaifinta. Amma suna ne wanda yake murakkabi, yana iya zama yayar mahaifi ko kuma ƙanwar mahaifi. Wala ala kalatiha, sannan kuma ba za a haɗa ta da kalarta ba, yar mahaifiyarta ko kuma ƙanwar mahaifiyarta. Shi ma wannan kala ɗin yana daga cikin abin da malamai suke kira asma'ul murakkab, sunaye waɗanda suke masu ainihin tafiya akan irin abin da aka ɗora su. To wannan yana daga cikin haramci na aure wanda addinin Musulunci da ya zo sai ya condemning ɗinsa, ma'ana ya haramta, wanda da a baya gabanin zuwan Musulunci wannan abu ne da Larabawa suke, har kuma sukan yi alfahari, har kuma akan tilasta a wajen ƙin yinsa. Duk ɓangaren da iga ba zai iya auren wani ɗan uwansa ba a cikin waɗannan jinsin, to a wancan lokacin saboda babu littafi sannan kuma ba annabi aka turo musu ba, akan iya azabtar da shi ko kuma a yi masa wata uquba. Haka kuma idan ya yarda, akan yi masa wata hidima ta musamman tun a wancan lokacin. To amma saboda addinin Musulunci addini ne mai tsari, addini ne mai tsafta, to da addinin Musulunci izo sai haramta wancan aure, sai zamanto kowanne shari'a ta ba shi dama ya auri wadda yake ganin ta yi masa, ita ma ta auri wanda take ganin za ta iya aura ta zauna da shi. Domin ƙa'ida ta aure, Allah ta'ala ce liyaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Ubangiji ta'ala ya sanya zaman aure don a samu kwanciyar hankali da nutsuwa da nishaɗi tsakanin shi mijin da kuma ainihin wanda zai aura din. Wa ja'ala bainakum, sannan kuma daga baya Allah ta'ala zai wadata a gare ku, zai kuma sanya a gare ku mawaddatan wa rahama, ƙaunar juna da kuma tausayin juna da kuma tallafawa juna. To duba da wannan abin da addinin Musulunci ya shimfiɗa a kansa, kai tsaye sai aka haramta a auri mace a haɗa ta da wadda take uwa ce a wajenta ta fuskar mahaifinta ko kuma ta fuskar mahaifinta ko kuma ta fuskar mahaifiyarta. Domin daga cikin abubuwan da malamai suka yi magana, abin zai kawo raini, sannan kuma abin zai kawo ƙasƙanci. Kuma rainin ba wai zai tsaya a tsakanin su su biyu ba, a'a, rainin hatta a cikin danginsu, domin abu ne da zai iya ainihin rusa nasaba, abu ne da za a iya samun matsaloli da dama a cikinsa da kuma ɓarna da fasadi. Da haka shi addinin Musulunci, duk abin da addinin Allah ta'ala ya yi hange a kansa cewa fasadi zai iya biyo baya, to addinin Musulunci yakan haramta wannan abu. Sannan kuma malamai suka ce babu dacewa ta jinsinya ta ɗan adam a ce an auro yarinya, sannan kuma an zo an auro ƙanwar uwarta an haɗa ta da ita, ko yayar uwarta an haɗa ta da ita, ko ƙanwar mahaifinta, ko kuma yar mahaifinta an haɗa ta da ita. Wannan yana daga cikin abin da bai ma dace ba a jinsiyya. A insha Allahu a nan za mu taƙaita a wannan hadisi na hadisin Muslim da izinin Allah ta'ala. A zama na gaba kuma za mu karanta hadisin da yake magana akan haramcin aure ga waɗanda suke da alaƙa ta shayarwa ko kuma wanda suke da alaƙa ta jini. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji ta'ala ya mana afuwa a kansa, ya ba mu lada a kansa. Abin da muke kuskure, Allah ta'ala kai mana afuwa. Kamar yadda aka sani, za ku iya samun mu a shafinmu na YouTube channel Abu Yasir Institute, sannan kuma za ku iya samun mu a shafinmu na Facebook da sauran kafafe na sada zumunta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Fati Al'amin, ina ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan tasha ta Abu Yasir Institute. Jaruma ce ni a masana'antar Kannywood. Ina kuma alfahari da yadda nake bawa addini na gudunmawa a ƙarƙashin wannan tasha ta Abu Yasir Institute.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.